Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
A nan kuma wani ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ne ya ƙara magantuwa kan Kabiru Gombe gaisawar da suka yi da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda. Allahu Akbar. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Daga mutuwarsa zuwa yanzu abubuwan da ya faɗa sai ƙara tabbata suke yi. Musamman yadda ya magana akan biyo 'yan bid'a da wasu malaman Ahlus sunnan da suke yi. Inda ko a rasuwar nan da aka yi ta kwana-kwanan nan da aka yi ta mutuwar mahaifiyar Asadus Sunna, sai da 'yan biɗa suka je ta'aziyya. Inda aka gudanar da wasu ɗabi'u na 'yan biɗa wanda malam ya yi ta magana a kansu akan wallahi wallahi suke biyo 'yan biɗa. Haka zalika Dr. Idris ya sha yin magana akan 'yan fina-finan Hausa da masu raye-raye da waƙe-waƙe, wanda yake nusar da su abubuwan da suke yi sun saba da faɗin Allah da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda a nan ma wasu malamai na Ahlus sunna daga gefe guda kuma suke nuna musu ai ba wani sabo suke ba idan har sun kiyaye abu kaza da abu kaza, wannan ba komai ba ne. Wanda Dr. Idris ɗin har Allah ya karɓi rayuwarsa bai taɓa yaban wani ɗan fim ɗin ba akan suna akan daidai. Inda ko a cikin satin nan da ya wuce akwai wasu hotuna da suka dinga yawo wanda Ali Nuhu ya ɗau hoto da Dr. Mansur Isa Yalwa Hafizahullah, inda wannan hoton ya dawo da maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Sai kuma haɗuwar Abubakar Bashir Mai Shadda da Sheikh Kabiru Gombe a garin Gombe, inda har shi furodusan ke bayyana wa duniya cewa Sheikh Kabiru Gombe ya bayyana masa shi ma yana bibiyar kallon fina-finansa. Lallai akwai gyara a cikin lamuran nan, ku dai saurari jawabin nasa, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Malamin sunna yana ɗaukan hoto da producer, hoto da director na Kannywood. Wani sako kake isarwa? Karatun da yana nan a cikin ahalari ɗanka zai iya biya maka. Wala yahillu lahu subatu fasikin wala mujalasatuhu. A ƙarshe malam ya ce wa yajibu hijranuhu. Karatu ne wanda ɗanka zai iya bita maka a ƙofar gidanka. Me alaƙar ka da producer na Kannywood? Me ya haɗa ka da director na Kannywood? Me ya haɗa ka da director na fim? Idan ka ce akwai tawili akan maganan malamai da suke cewa zama da fasiki akwai bambanci tsakanin musahaba da musadaka. Duk wanda yake da dukka na ilimi ya san wannan, akwai bambanci tsakanin musahaba da mene da musadaka. Bangaren musahaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasabu illa mu'minan, ba a yadda kai abokantaka da kowa ba sai mu'mini. Manzo Allah ya ce wala ya'kul ta'amaka illa taqi, kada ka bari wani ya ci abincinka sai dai mai jin tsoron Allah. Haka ne musahaba shine kuma hadisin da manzo Allah yake faɗa, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhal. Kowa yana kan addinin abokinsa ne, to kowa ya duba waye abokinsa. Ta'alimu ta'alim ya ce ko anil mar'i la tas'alhu fasal qarinahu fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. To akan musahaba, sahibci tare da mutum, duk mutumin da ake bukatan kayi musahaba da shi, shari'a ta baka dama kar kai musahaba sai da mutum, kar kai musahaba sai da mutumin kirki. Akwai bambanci tsakanin musahaba da musadaka. Musahaba shine abubuwa ya hada mu, zamu zo mu haɗu da kai akan harka ta fahimta, zamu haɗu da kai akan harkan kasuwanci, akan harka ta mu'amala, harka ta abokantaka, wannan musahaba ce. To kar kai sai da mutumin kirki, ba a yi da mutumin banza. Amma musadaka fa, wani abu ne ya hada mu ta harkan kasuwanci. Masalan, ina da gidan kifi ko kuma ina sai da raguna, sai darakta na Kannywood ya zo saya. Ya halatta sayar masa ko bai halatta ba? Ya halatta. Musadaka ce wancan ta hada mu da shi da harkan kasuwanci, tunda wannan musadakan ta hada tsakanin manzon Allah ma da Bayahudi. A lokacin da manzon Allah ya bada jingina na wani abin sa a wajen wani Bayahudi har lokacin rasuwansa, wannan babu laifi a kansa. Wannan ita ake kira da suna musadaka. To amma lokacin da wannan tarayyan ta hada ku, shin ya halatta a ganka tare da shi a matsayin kun ɗauki hoto, ko kuma yaya shari'a ta ce musadaka in ta haɗa ka da mutumin banza ka yi masa? Abinda shari'a ta bayar a aqidan Ahlus sunna, duk wanda musadaka ta haɗa ku aka samu fasiki ne, yana zina ko na shan giya, amma ya zo sayan rago a wajen kaga kuma malamin tauhidi ne, Kai kuma malamin aqida ne, kai bitimin malami ne a ƙungiyar Izala, sai ya zo sayan rago a hannunka ko ya zo sayan taki a wajenka, me shari'a ta ce ka masa? Abinda shari'a ta ce ka masa shine ka zaunar da shi ka masa nasiha, gaya masa, a ni ina kallon ka, kai ne kaza kaza kaza. Ya ce eh, ni ne daraktan kaza kaza kaza, ai ni ma'aikacin Kannywood ne. Ka ce masa to ka ji tsoron Allah, wannan aiki da kake a ka ji tsoron Allah ka bashi, ka nemi wata sana'a ta daban. Musamman yanzu kaga Allah madaukakin sarki tunda ya baka jari, ka ji tsoron Allah, ka tsarkake hanyar neman ka, don duk abin da ka samu Allah zai tambaye ka kai. Ka bar wannan sana'a, cikin ta akwai gurbata tarbiyyar ƴaƴan mutane. Yawa. To wannan shine abin da shari'a ta maka takalifi akan sa matsayin ka na mai karantarwa. To amma yayin da aka samu darakta ko producer sai ya zo ya haɗu tare da kai a matsayinka na malami mai karantarwa, bayan kun rabu kun yi hoto, sai ya fidda sako, ashe malam ma ma'abocin kallon fina-finai ne, ya ce mun yana kallon kaza da kaza da kaza, ko muna bakin ƙoƙarin mu iya bakin ƙoƙari. Wani sako ka isar? To kaga wannan kenan. Kaga koda masalan ba ku yi haka ba, muƙaddara a matsayin ya maka sharri, koda masalan kaddari cewa ba ku yi haka ba, muƙaddara a matsayin ya maka sharri, kayi abin da ya cancanta? Inda kayi abin da ya cancanta, da rabuwan da za ku yi da shi a lokacin zai tafi ne yana kunyan kansa. Shine. So saboda haka mu abin da muke gaya wa malamai kenan a koda yaushe, su sani su ne umda, su ne madubi na wannan al'umma. Gyaruwansu gyaruwa ne na al'umma, bacin su kuma sako ne da yake isarwa al'umman ta lalace kuma ba mai gyara ta. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce fama dalla alaihi alkitabu was sunna, duk abin da Qur'ani da hadisi yayi ishara akai fi haqqin lahi ta'ala, akan haƙƙin Allah madaukakin sarki, amanu bihi, mukan yi imani da shi ne, wa i'taqaduhu wa amilu bihi, sai mu yi kudiri, mu kudirce wannan abun a cikin zuciyarmu kuma mu yi aiki da shi. Malam, idan sunna ana yin ta ba aiki to ba sunna ba ne. Sunna da aiki take tafiya. Ka karanta cewa ba a zama da dan bid'a, to yi ƙoƙari ka mene, ka dabbaka a cikin karatunka. Kar aga kana zama tare da shi, kar aga ka sahibce shi. Yana cikin usul, yana cikin wato ainihin abubuwa na Ahlus sunna wanda suke kafuwa akai, asasiyat nasu shine kauracewa dan bid'a, kamar yadda Imam al-Barbahari ya kawo a cikin Sharh Sunna, kuma yayi magana mai zafi akan wannan. Da yana da kyau gaskiya mu karanta wannan saboda tunatarwa. Ka san malaman mu sai yana yi ana tunatar da su. Yana yi ana tunatar da su, wai aka ce kogi bata kiyayyafi ba ko? Yawa, in dai har zaka karantar da sunna, ya kamata a dinga mene, a dinga tunatar da kai akan manhajin Ahlus sunna, ka dinga tunawa da shi. Imam al-Barbahari a cikin wannan littafi na Sharh Sunna a shafi na 440 da 24 ya kawo maganan Sufyan ath-Thauri da yake cewa, ya ce man asgha bi uznihi ila sahibi bid'atin kharaja min ismatillahi wa wukila ilaiha, ya'ani ila al-bid'i. Sai malam Fawzan al-Fawzan yake fada, ya ce faɗin Sufyan al-Thawri dake fada, ya ce man asgha bi uznihi ila sahibi bid'atin, duk wanda ya rantar ko ya mika kunnansa wa dan bid'a, kharaja min ismatillah, to ya fita a cikin wato ainihin katanga, ya fita a cikin tsaro na Allah subhanahu wataala. Abun fa yayi zafi ba. Wa wukila ilaiha, kuma za a wakilta shi zuwa ga mene, zuwa ga jingino, zuwa ga bid'a din. Ya sake kawo magana, ya ce Dawud bin Abi Hind rahimahullah ya kawo magana da ya ce auha Allah tabaaraka wa ta'ala ila Musa bin Imran, Allah yayi wahayi wa Annabi Musa bin Imran da cewa alaihi salam, ya ce masa la tujalis ahlal bid'i, ya ce kada ka zauna tare da yan bid'a. Fa in jalastahum, ce idan ka zauna da su kuma, fa haka fi sadrika shay, sai zuciyanka ya ka samu karkata ko kaikayi akan wani abu, mimma yaquluna, a cikin abin da wato ainihin suke faɗa, ukubibta fi nari jahannam, babu shakka za a iya kifa ka a wutan jahannama. Maganan fa ba fa magana ne mai sauƙi ba. Wai ni abin da nake duba shine, wai malamanmu suna karanta wani abu kuwa? Da ne? Allah ya sawaki. Fudail bin Iyad ya ce man jalasa sahiba bid'atin, duk wanda ya je ya zauna ya rabi dan bid'a, yake ƙoƙarin ayi ƙungiyar da za ta hada su, Yace lam yu'tal hikma, Allah ba zai bashi hikima ba. Babu yadda za ka same shi da hikima, sai ka gan shi a toshe yake. Yawa, abubuwan da ya kamata a gane cikin sauƙi ba zai iya gane su ba. Fudail bin Iyad again ya sake faɗa, ya ce la tajlis ma'a sahibi bid'atin, ya ce kada ka zauna tare da dan bid'a, fa inni akhafu an tanzila alayka la'ana, ya ce saboda ina jin tsoron kada tsiwon Allah ya same ka. Ka ji wannan? Fudail bin Iyad again ya sake faɗa, ya ce man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya ji soyayyen dan bid'a a zuciyarsa, malaman masu batarwan fa, ba muridai wannan, ba ƴan yawon maulidi ba, wannan ƴan hayaniya ne, ba da su ake yi ba. Yace ahbatahu Allahu amalahu, Allah madaukakin sarki zai bata aikinsa. Ka ji karatun? Wa akhraja nural islam min qalbihi, Allah zai cire hasken musulunci a cikin ranka. Saboda shi dan bid'a kullum fada yake yi da abubuwan da manzon Allah ya zo da shi. Ku riƙe wannan, ku nisanci yan bid'a. Ba wata alaka tsakaninka da dan bid'a. Malamin bid'a mai batarwa ba wata alaka tsakaninka da shi. Wannan fa ba neman rigima ba ne, aqidar mu ne. Haka yake. Dan mun ce babu alaka tsakaninmu da kai baya gwada za mu yi rigima da kai. Dan mun ce babu zama tsakaninmu mu da kai, babu murmushi tsakaninmu mu da kai, ba sallama tsakaninmu mu da kai, baya gwada fitina muke nema tsakaninmu da kai. A aqidar mu ce, kuma haka muke addinin mu. Wannan shine. Saboda me yasa sunnan ita ce musulunci? Sai mun maka haka ka fahimci kana kan barna, ya kamata ka dawo kan sunna, ka koma kan daidai, ka saita kashushuwanka, ka zauna akan addini yadda ya dace. Wannan kenan. Fudail bin Iyad, malamai da yawa cikin malaman sunna sun san matsayinsa da kuma matsayinsa dangane da wato ainihin riko da sunna da kuma gudunmawa da ya bawa addini. Ya sake faɗa ya ce man azzama sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadamil islam. Yace duk wanda ya girmama dan bid'a, ya gan shi yana masa dariya, ya tashi ya je taryo shi, yana sake masa fiska, kuma malamin bid'a ne, musamman ma wanda ya sanya shakku akan hadisan annabi. Ka gan shi kana masa dariya, kana rungumansa, har da bashi waje, har da haska shi a shafinka, to ka taimaka wajen rusa musulunci. Ka taimaka wajen rusa musulunci. Yawa, wannan magana ne wanda aka yi shi sama da shekara 1100 da ɗori. To mu ba mun kasa ganewa wani irin sunna kuke yi. Wani irin sunna kuke yi. Allah ya sa mu gane. Allah ya ganar da mu. Allah ya maida mu kan tafarki na ƙwarai. Saboda haka wannan su ne Ahlus sunna, kuma haka suke kudurin su. Ahlus sunna baya dungu a cikin lamarinsa. Yawa. Wa qulil haqqu min rabbikum man sha'a falyu'min man sha'a falyakfur. Saboda haka Ahlus sunna ba sa addini da dungu, ba sa yin addini da rufa-rufa. Suna tafiya ne standard. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Yawa, in ka ga kai ba, nafauhu sukan kawar da wannan abu, wa rafaduhu sukan yi jifa da shi. Walihaza lam yahsul bainahum ikhtilafun fil i'tiqad. Saboda haka Ahlus sunna ba sa saɓani akan kudiri. Da kake ce a zo a haɗu, ai an ki a haɗu ne akan asali na gaskiya. Da za ku zo kowa ya ajiye ƙungiyancinsa, kowa ya ajiye ɗariƙancinsa, mu haɗu akan sunna, da shi kenan ba wanda zai samu saɓani a cikinmu. Sai mu wayi gari huwa sammakumul muslimina. Sai mu zauna sunan mu musulmi, sai mu zauna lafiya. Yace bal kanat aqidatuhum wahida, aqidan su guda ɗaya ce. Wa kanat jama'atuhum wahida, haka al'umman su al'umma ce guda ɗaya. Aqida ɗaya, al'umma ɗaya. Li'anna Allah takaffala liman tamassaka bi kitabihi wa sunnati rasulihi bi shima'il kalima. Allah madaukakin sarki ya ɗauki nauyin zai hada kan al'umman da suka haɗu akan Qur'ani da hadisi, to kansu zai haɗu. Amma Allah idan Qur'ani da hadisi bai hada mu ba, ba abin da zai hada mu. Wannan shine karatun da ya kamata mu gane. Yace was-sawabi fil mu'taqidi wa ittihadil manhaj. Dacewan yana dacewa ne akan abin da muka kudirce wanda ya dace da alkitabu was sunna ɗin nan. Haɗin kai din yana haɗuwa ne akan haɗin kan da muka haɗu a kansa wanda ya dace da Qur'ani da hadisi. Duk haɗin kan da bai dace da Qur'ani da hadisi ba rabuwan kai ne. Kuma ko an haɗu za a rabu. Ko an haɗu za a rabu. Shi yasa alhamdulillah Muna fata, muna addu'a Allah ya haɗa kan tsakanin ƙungiyoyin izalan nan guda biyu. Tsakanin izala ta Jos da izala ta mene? Na Kaduna. Amma formula ɗaya ita da ta haɗa su, shine alkitabu was sunna. Wallahi duk lokacin da ake ganin wani zai zo ya iya kaucewa alkitabu was sunna, sannan ni in yi shiru in bar shi saboda ra'ayinsa domin mu haɗu, wallahi Allah sai ya tarwatsa kanmu a gaba. Gama da kowa zai yadda ya ji tsoron Allah, ya ajiye iya abin da ya san son zuciyarsa ne, ya ɗauki alkitabu was sunna, ni ma in ɗauki alkitabu was sunna, da mu zauna lafiya. Alaman haji salafil umma, da mun zauna lafiya. Allah ya datar da mu. Malam ya ce waqqa kaman ina ga zai kai kusan 18 haka ko 17 baya, yake faɗa, ya ce a makaranta lokacin da aka yaye su Jami'atul Islamiyya ta Madina, yake cewa a lokacin wani malamin su yake gaya musu, yake bashi labari akan ga yanda ƙungiyoyin nan suka rabu, har an samu wakilai sun zo daga Saudiya domin su saita tsakaninsu, abin ya gagara. Yace masa to idan ka dawo kada ka bi kowanne, kada ka bi kowanne, ka tsaya akan alkitabu was sunna. Wannan zaman ka akan alkitabu was sunna shine abin da zai jawo mene al'umma su fahimci menene addini guda ɗaya. Amma matuƙar ka zauna a karatunka za a baka saikula, yawa a matsayin hadisi za a iya baka saikula, a gemu za a baka saikula, a rawani ma akwai saikula, a ɗaura hannu a ƙirji akwai saikula. To ai shikenan addinin ya koma addinin saikula kenan. Shine addini ya koma addinin saikula mala. Wanda baka yi saka gani ka karanta ba, gashi nan ka sani amma baka yi saka faɗa ba.
To wannan kenan. Muna addu'ar Allah ya ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya sada shi da manzon Allah, ya sa aljanna ce makomar mu da mu da shi baki ɗaya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.